Yau muna nawa ga wata ne na Bature? 5 ko? Yayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, yau muna 14 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 5 ga watan April na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma muna cikin godiyar Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Wannan shine zama na 14 na tafsirin Ramadan na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023. Kuma muna cikin Suratul An'ami ne. Mun ƙare wato tafsirin aya ta 58. A yanzu cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne kan aya ta 59 a cikin wannan sura, Suratul An'ami. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Mun karanta shi. 59. 59 ba shi ba. Wa indahu mafatihul ghaib. Mun karanta wannan ayan.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
To, alhamdulillah. A ‘yan uwa musulmi, wannan ita ce aya ta 59 a cikin wannan sura da ake ce ma wato Suratul An'ami. Maɗaukakin sarki yana cewa, wa indahu mafatihul ghaibi, wato duk wasu mabuɗai na abin da yake ya faku ga idanuwan mutane, ma'ana idanuwan mutane ba sa iya riskan irin wa'annan abubuwan, wannan mabuɗan sun tabbata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. La ya'lamuha, babu wanda ya san wa'annan mabuɗan na gaibi sai shi kaɗai. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah ya san duk abin da ke kan tudu na halittu, kuma ya san abin da ke cikin ruwa, ma'ana ya san abin da ke cikin teku na halittu baki ɗaya. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye na itaciya da yake faɗuwa ƙasa, illa ya'lamuha, sai maɗaukakin sarki yana sane da wannan ganyen, yana kuma sane da faɗuwar wannan ganyen zuwa ga ƙasa. Wala habbatin, babu wata ƙwaya ta hatsi, fi zulumatil ardi, a cikin duhunnin ƙasa, wala ratabin, babu wani abin da yake ɗanye na ƙwaya ko na ganye, wala yabisin, babu wanda yake busasshe na abin da ya shafi ƙwaya ɗin na hatsi ko abin da ya shafi ganye ko ma menene, illa fi kitabin mubin, Sai yana cikin littafi wanda yake bayyananne, ma'ana wannan allo abin kiyayewa. Babu wani abu da ke doron ƙasa sai ya tabbata kundace a cikin wannan allo abin kiyayewa. Wannan wato ana koya mana yadda ake documentation kenan. Allah Maɗaukakin sarki komai da muka gani, adadin komai na abin da ya shafi halittun shi, na abin da ya shafi ayyukan halittun shi, komai a lissafce ke. Adadin ainihin wato iya abin da zaka ci na abinci, da iya abin da zaka sha na abin sha, da iya arzikin da zaka samu, da iya ainihin 'ya'yan da Allah zai baka, da komai dai, da iya numfashinka, da iya zangon inda zaka tafi na abubuwa dai makamanta irin wannan, komai rubuce ke a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai dan bai sani ba, a'a, wannan haka Allah maɗaukakin sarki yake dan hikimar da zai koyar da bayi su zamanto masu tsari a rayuwarsu. To hadhihi al-ayatu al-azima, wannan aya mai girma, min a'zamil ayati tafsilan li'ilmihi al-muhit. Wannan aya na daga cikin mafi girman ayoyi bayani daki-daki ga ilimin nan nashi mai kewayewa. Ma'ana ilimin ya kewaye dukkan halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu shamilun lil ghuyubi kulliha, kuma wannan ilimi na Allah Maɗaukakin sarki ya ƙunshi dukkan gaibi baki ɗaya. Allati yattali'u minha ma sha'a min khalqihi, wanda yake tsinkaya, ma'ana yake leƙa abin da ya so da ya leƙa na halittun shi. Wa kathirun minha tawa ilmuhu 'anil mala'ikati al-muqarrabin, kuma mafiya yawa daga cikin su ya nannaɗe ilimin su daga ainihin mala'ikun nan ne waɗanda suke abin kusantarwa ga Allah, wal anbiya'il mursalin, da kuma manzanni waɗanda aka aiko su 'yan sako na Allah, fadlan an gairihim, ballantana waninsu, min al'alamin, daga cikin talikai. Wa annahu ya'lamu ma fil barari wal qafar, Allah madaukakin sarki ya san da abin da yake cikin wato tuddai, ya kuma san da abin da ke cikin wato fako, Allah ya san shi. Min al hayawanati, na dabbobi, wal ashjar, da itatuwa, war rimal, da yashi, wal hasa, da tsakonkwani, wat turab, da kuma turbaya, ma'ana ƙasa kenan. Wa ma fil bihari, da duk abin da ke cikin teku, koko duk abin da ke cikin ruwa, min hayawanati ha, na dabbobin ruwa din, wa ma'adini ha, da ma'adinai, wa saidiha, da abin da ake farauta, wa ghairi zalika, da wani abin ma wanda ba wannan ba, mimma tahtawiha arja'uha, na abin da sasannin dukkan bangarori suka tattaro, wa yashtamilu alaihi ma'uha, da kuma abin da ruwa ya kunsa. Duka wannan abin yana nan a kundace kuma a tsare. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani wato ganye da ke faɗuwa, min ashjaril barri wal bahr, daga cikin itatuwan da ke kan tudu da kuma itatuwan da suke cikin teku, wal buldani, da itatuwan da ke cikin ƙasashe, wal qafri, da kuma ainihin abin da ya shafi fako, wa duniya, da abin da ya shafi duk duniya, wal akhirah, da ita lahiran, illa ya'lamuha, sai madaukakin sarki ya san su baki ɗaya. Wala habbatin, babu wata ƙwaya, fi zulumatil ardi, a cikin duhwannin ƙasa, min hububi thimari, na ainihin 'ya'ya na abin da ya shafi wato 'ya'yan itace, wa zuruwa, da abin da ya shafi wato dashe, abubuwan da aka dasa, wa hububul buzur, da kuma ƙwayoyi na iri, allati yabzuru al khalqu, wanda halittu suke riƙansa a matsayin iri, wa buzurun nawabitil barriya, da kuma wato iri na ainihin wato tsirrai wanda suke fitowa kan tudu, allati yansha'u minha asnafun nabatat, wanda daga gare su ne ake samun nau'i daban-daban na tsirrai, wato plants kenan. Face duk suna kundace, Allah madaukakin sarki ya san su. Wala ratabin, babu abin da yake danye, wala yabisin, ko abin da yake bushe, face duka ya san su. Ai hadha umumun ba'da khusus, wato nan gamewa ne bayan keɓancewa. Ma'ana kenan abin da aka faɗi a baya keɓancewa ne, amma a nan da aka zo an game ne. Mun fahimta ai ko?
Gamewa ne yayi nan bayan keɓancewa. Wannan yana daga cikin wato wani salo na Larabci a cikin ilimi na balaga da ake amfani da wannan. Madaukakin sarki ce illa fi kitabin mubin, sai a cikin littafi mai bayyanarwa, a cikin littafin da suke a bayyane. Wa huwa al-lawhul mahfuz, shine allo abin kiyayewa wanda yake la yamassuhu illa al-mutahharun, babu mai iya taba wannan allon daga cikin mutane masu kazanta ko halittu masu kazanta. Shedanu ba sa iya kaiwa ga wannan allon, balle su iya yin ƙari ko ragi. Babu mai iya taba wannan allo sai tsarkaka daga cikin bayin Allah, mala'iku kenan. Qad hawa, lalle ne wannan allo abin kiyayewa ya tattaro su baki ɗaya. Qad hawa wa shamal alaiha, ya tattaro su kuma ya kunshe su. Wa ba'du hadha al-madhkur yubhiru uqul al-uqala, wasu daga cikin wayannan abubuwan da aka ambata suna ɗimautar da hankalin masu hankali. Wa yuzhilu af'idatan nubala, yana kuma ɗimautar da tunani na masu wato zurfin tunani. Fadalla hadha, wannan yayi nuni ala azamati rabbil azim wa sa'atihi, wannan yayi nuni akan girman wannan Ubangiji mai girma da kuma yalwar shi, fi awsafihi kulliha, ga sufofin shi dukkan su baki ɗaya. Wa annal khalqa min awwalihim ila akhirihim, kuma cewa halittun Allah daga na farkon su har ƙarshen su, law shama'u ala an yuhitu bi ba'd sifatihi, da duk sun haɗu su ce za su kewaye da wasu ɓangarori na sifofin Allah, lam yakul lahum qudratun wala wus'un fi dhalik, ba su taɓa samun iko ko yalwa wurin su iya kewayewa ga ainihin wato maɗaukakin sarki na abin da ya shafi sifofin shi. Wa tabarakar rabbul azim, lalle ne wannan Ubangiji mai girma albarkar shi ta daɗu kuma ta yawaita. Alwasi'ul alim, mayalwaci kuma masani, alhamidu abun godiya, almajid mai girma, ash-shahid almuhit, wanda yake wato mai kewayewa ga al'amura baki ɗaya. In gane ai ko? Wajalla min ilahin, lalle ne ya girma a matsayin shi na abun bauta, la yuhsi ahadun sana'an alaihi, babu wani ɗaya daga cikin halittu da zai iya lissafce wato yabo ga Allah. Bal huwa kama asna ala nafsihi, sai dai shi kaman yanda yayi yabo ga kanshi, babu wanda zai iya yin yabo gare shi fiye da yanda yayi yabo ga kanshi. Wa fawqa ma yuthni alaihi ibaduhu, kuma fiye da abin da bayi suke yin yabo a gare shi. Fa hadhihi al-aya, wannan aya, dallat ala ilmihi al-muhit bi jami'il ashiya, ta yi nuni ne akan ilimin Allah wanda ya kewaye dukkan komai. Kenan madaukakin sarki babu wani abin da ya bace mishi, ya san komai ciki da bai. Wa kitabuhu al-muhit bi jami'il hawadith, kuma wannan littafi nashi, ma'ana allo abin kiyayewa, ya kewaye dukkan abubuwan da ke faruwa, duka komai rubuce ki a ciki, abubuwan da ba za su faru ba, abubuwan da aka san da su da abubuwan da ba a san da su ba, duka a kewaye a rubuce suke. Halittar da yayi da muka sani da wanda ba mu sani ba, dukkansu a kewaye suke, a rubuce suke a cikin wurin shi. To wannan yana yi mana maganan girman ikon Allah wanda ya wajaba gare mu da mu jawo mu rabu da kowa mu bi shi shi kadai. Abinda wannan aya take nuna mana kenan. Shi yasa wannan ayan, kaman sauran ayoyin da ake, kaman sauran surorin da ake saukar da su a Makka, suna yin nuni ne game da girman Allah, suna yin nuni game da siffofin Allah, game da ilimin Allah, game da abin da Allah ya yi tanaji a gobe kiyama, sannan kuma da cewa shi kadai ne ya cancanta da a yi mishi bauta, a yi watsi da kowa sai shi kadai za a riƙa. Wannan abin da wayannan ayoyi suke nuna kenan. To yanzu malam muna so za karanta mana daga aya ta 60 zuwa aya ta wato 62, ayoyi uku kenan a tare. Bismillah.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Alhamdulillah. Madaukakin sarki yana cewa wa huwa allazi yatawaffakum bil-layl, shine wanda yake karɓar rayukanku wato a wannan lokaci na dare. Ma'ana wannan shi yasa a cikin aljanna babu bacci, domin bacci ƙanin mutuwa ne. Mun fahimta ai ko? A cikin aljanna kuma bacci ba jin daɗi ba ne ba, wa in kana hutu ne, to amma tunda bacci nau'i ne na mutuwa, yasa yana daga cikin abin da ake yin wa'azi da shi cewa lalle ne kamar yanda kuke kwanciya bacci haka za ku mutu, kamar yanda kuke farkawa daga bacci haka za a tada ku bayan kun mutu. To shi yasa bacci na da alaka da mutuwa. A cikin aljanna babu bacci. Kuma kada ka zaci cewa dan an cire bacci ciki sai ka ji cewa to kenan an samu takaituwa wurin hutun. Wannan masani ne ya faɗi haka. Shi maɗaukakin sarki ne ya tsara aljannan babu bacci a cikinta, babu yin bayan gari a cikinta. Yanzu kaga a nan yin ba haya hutu ne, amma to babu shi a can. Yin abin da ya shafi fitsari da kaki da tsadda yau da sauran ire-irensu duka hutu ne. Duk in mutum bai yi sai ya nemi likita don a nemo dalili a kuma magance wannan matsalan. To amma cikin aljanna babu su. To wayannan abubuwan me yasa babu su aljanna? Saboda su nakasa ce, tawaya ce. Mun fahimta ai ko? To wannan abin da yake nuna mana kenan. To saboda haka lokacin dare shine yake karɓar rayukanku a lokacin da kuke hutawa da daddare. Wa ya'lamu, kuma yana sane, sanin da yake ya kewaye komai na ma jarahtum bin nahari, abin da duk kuka aikata a tsawon yini. Summa yab'athukum fihi, sannan zai tayar da ku cikin shi bayan mutuwa, kuma ana zai tayar da ku a gobe kiyama. Liyuqda, domin azartar da abin da yaso azartar ga wannan lokaci na ajalun musamma, wani lokaci da aka ambata. Summa ilaihi marji'ukum, sannan makomakku baki ɗaya zuwa gare shi ne. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan kuma zai ba ku labarin abin duk da kuka kasance kuke aikatawa a lokacin da kuke a cikin wannan wato tauraro, a cikin wannan duniya. To wannan mu sani cewa wannan shine Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da kuka yi tsorori a nan cikin duniya yana sane da shi, kuma shine ke yin tasarrufi cikinku, yake aikata abin da ya so da ya aikata. Aya ta 61 ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, kuma shi maɗaukakin sarki shine wanda yake saman bayan shi, ma'ana shine wanda yake marinjayi akan bayan shi, yana sama da su. Mun gane ai ko? Kuma yana zartar da abin da ya so ya zartar a tare da su. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma yana aiko muku da masu tsare ku, ma'ana masu rubuta duk abin da kuke aikatawa na ayyukan alheri da kuma ayyukan sharri. Shine wayannan hafaza din kenan, masu tsarewa a gare ku. Hatta idza jaa ahadakumul mautu, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, akwai manzanninmu daga cikin mala'iku, su ne za su karɓe wannan ran nashi. Wahum la yufarrituna, kuma su ba sa sakaci. Idan aka ce ranan Alhamis zai rasu, 15 ga watan Ramadan, ƙarfe 10 na safe, to wannan lokacin na yi dot sun karɓi ran, ba ɓata lokaci. Sai dai kawai kaga cewa an waye gari ya bar duniya, ba ya cikin duniya, ba su sakaci. In lokaci bai yi ba, ba za su zo ba.
Amma lokaci na yi sun zare, an rasa mutum da rai, rai ya tafi zuwa ga mahaliccin, shikenan an gama, sai dai kuma mutane su shirin rufewa, ba su yin sakaci. To wannan yana nuna mana cewa lalle ne kuma fa wannan lokaci babu wanda ya san shi, shi kadai ne ya san wannan lokacin. To kaga sai ya sa kowa ya yi takatsantsan. A aya ta 62 ya ce thumma ruddu, bayan nan kuma sai a mayar da su, su bayi kenan, ilallahi, zuwa ga Allah, maulahumul haq, majibincinsu na gaskiya. Ala, haka al'amarin yake, lahul hukmu, dukkan hukunci mallaka Allah ne, wa huwa asra'ul hasibin, kuma shine mafi sauri wajen zaccen da, wato mafi saurin masu yin hisabi, wato wurin hisabi na Allah ne mafi sauri. Wayannan ayoyi kenan guda uku. A Sheikh Sa'di ya ce wayannan ayoyi guda uku, ya ce hadha kulluhu taqrirun li uluhiyyati, wannan baki ɗayan shi tabbatarwa ne game da allantakan Allah, ma'ana cancantan shi wurin cewa shi kaɗai za a yi mai ibada. Wahtijajun 'alal mushrikin bi, kuma kafa mu mushrikai hujja ne cewa to su rabu da bautan wani Allah. Wa bayanun annahu ta'ala almustahiqqu lil hubbi wat ta'zim wal ijlal wal ikram, bayani ne akan cewa shi madaukakin sarki ya cancanta da a so shi, a girmama shi, a daraja shi, a kuma ainihin karrama shi. Fa akhbara annahu wahdahu almutafarridu bi tadbiri ibadi, ya bayar da labari cewa shi kadai ne ya kadaita wurin shirya al'amuran bayan shi, fi yaqazatihim wa manamihim, a farkensu da baccinsu. Wa annahu yatawaffahum bil laili wa fatan nawm, kuma shi ke karɓar rayukansu da daddare, amma karɓar rai irin na bacci. Ma'ana mutuwa kashi biyu ne, akwai mutuwar bacci, akwai kuma mutuwa ta haƙiƙani wanda daga ita babu rayuwa. Fatada'u harakatuhum, idan ya karɓar rayukansu na mutuwar da wato bacci, nan ne duk wani motsinsu sai ya shiru. Wa tastarihu abdanuhum, jikinsu kuma ya huta. Wa yab'athuhum fil yaqظa, sannan lokacin da za su farka sai kuma ya tayar da su. Gaba ɗaya ran a hannun Allah yake. Sanda aka so a sanda lokacin farkawa yayi ne sai Allah ya tayar da su min naumihim, daga baccin su, liyatasarrafu, domin su yi tasarrufi, ma'ana domin su kai komo, fi masalihim diniya wa dunyawiyya, domin su tabbatar da maslahar su ta addini da kuma ta duniya. Shi yasa ma akwai addu'ar da manzon Allah ke karantarwa ta bacci: in amsakta nafsi fahfazha, ya Allah, idan ka riƙe raina, in amsakta nafsi farhamha, idan ka riƙe raina kenan ba zai ƙara dawowa ba, to ya Allah ka ji kan wannan ran. Wa in arsalta, idan ko baka riƙe ran ba, ka saki ran, fahfazha, to ka tsare ran, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da irin abin da kake kiyaye bayinka nagari. Kaga wannan tayi mana fassarar wannan ayan. Amma da zaran mun kwanta bacci, to ya karɓe ran. Wani daga nan an tafi da ran kenan, wani kuma za a dawo mai da ran domin a bashi dama na ya tsaya ya gyaran duniya, ya gyaran lahira. An bashi wannan dama. Wa huwa ta'ala, madaukakin sarki shine dai ya'lamu ma jarahu wa ma kasabu min tilka al'amal, ya san da abin da suka yi tsorori da duk abin da suka aikata na wayannan ayyukan da suke yi na abin da ya shafi duniya da lahira. Thumma la yazalu ta'ala hakaza, sannan madaukakin sarki ba zai gushe ba, hakan nan yake, ya tasarrafu fihim, yana aikata abin da ya so cikin su, hatta yastawfu ajalahum, har sai sun cika ajalinsu. Da zaran ajali ya cika shikenan, sai dai ga mutum yayi collapse. Fayuqda bi hadha at-tadbir ajalun musamma, sai kuma a zartar da wani lokacin wanda aka ambace shi da wannan shiryawan. Wa huwa ajalul hayati, shine lokaci na rayuwa, wa ajalun akhar, da wani lokaci na daban, fi ma ba'da zalika, dake bayan wannan. Wa huwa al-ba'su ba'da al-maut, shine tayar da bayi bayan sun mutu. Wali hadha qala, saboda haka ne ya ce madaukakin sarki, summa ilaihi marji'ukum, sannan komawarku zuwa gare shi ne, la ila ghairihi, ba komawarku zuwa ga wani shi ba ne ba. Summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sannan zai ba ku labari da abin da kuka kasance wato kuke aikatawa na ayyuka, min khairin wa shar, na alheri da kuma na sharri. Wa huwa ta'ala, shi dai madaukakin sarki, alqahiru fawqa ibadihi, Shine marinjayi burbushin bayin shi. Yunaffidhu fihim iradatahu shamila, yana zartar da nufin shi wanda yake na gaba ɗaya a cikin bayin shi. Wa mashi'atahu al'amma, da kuma abin da ya so na gaba ɗaya. Falaisu yamlikuna min al'amri shay'a, su bayi ba su mallaki komai na al'amarin su ba sai abin da madaukakin sarki ya so. Wala yataharrakuna, ba su iya motsi, wala yaskununa, ba su iya shiru, illa bi idnihi, sai da umarnin shi, sai da izinin shi. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, faqad wakkala bil ibadi hafazatan min al mala'ika, ya wakilta wasu masu kiyayewa, ya wakilta ma bayi su. Yahfazuna al abda, su suke tsare bawa, wa yahfazuna alaihi ma amila, kuma su suke tsare ma bawa abin duk da ya aikata. Kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki yake cewa: wa inna alaikum lahafizin, akan ku akwai masu tsarewa a gare ku. Kiraman, su ne masu karamci, masu daraja, katibina, ko masu rubutun duk abin da kuka aikata. Ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin duk abin da kuke aikatawa da izinin Allah, ba sa sakaci, hankalinsu bai yi, ma'ana hankalinsu bai komawa wani wuri. Mun gane ai ko? Hankalinsu bai komawa wani wuri, suna nan tare da ku. Mun fahimta ai ko? Ba kamar masu tsarewa daga cikin mutane ba, kamar daga cikin masu gadi cikin mutane, wani zubin ma suna gadi, musamman a irin yau. Ya kamata ma wanda suke shugabanci na ɓangaren jami'an tsaro a ce idan mutum ya je aiki, to a ƙwace duk wani abun da ake dannawa irin na zamani, saboda da yawa kawai in an taho yana wurin aiki, kawai yana can yana ta danne danne. Akwai wani bawan Allah, ina mai addu'a Allah ya ƙara buɗa mishi, ya taho ya karɓo kuɗi cikin banki, ya fito waje ya aje motar shiga, masu aiki suna nan suna can suna shagalinsu. Aka zo aka buɗe motar da take kulle, aka kwashe duk wannan kuɗin aka tafi. Wai kuma sai da aka zo suke cewa ya aka yi? To irin wannan abun da aka yi kenan. Za ka ga daga cewa irin kaman wato other rank na sojoji, an sa su tsaro na za su yi wasu ayyuka da za su yi, sai ga cewa suna can suna duba waya, aikin kuma da za a yi ko oho, kuma ana biyan shi albashi kai, aikin ko oho, yana can yana duba waya har a zo a yi wani abu ma bai sani ba, ko wani ya zo ya shiga inda ba a son ya shiga, suna can suna yi ba su sani ba, sun shagala, ko suna can suna ta taɗinsu suna ta hira, har wani ya zo ya wuce inda ba a so, sai kuma daga baya in an yi wani aika aika sai a yi ta kuma wata barazana ta daban. To kaga duk wannan ya kamata da a duba a yi gyara a kai. Shi yasa sai Allah madaukin sarki da zai karantar da mu a nan ya ce su mala'ikun wa hum la yufarrituna, su ba sa sakaci. To amma mu kaje inda sakacin yake, da ana samun wayannan matsalolin. Mun fahimta ai ko? Ko an sa su aiki, tunda har an sa ka aiki a daidai wannan lokacin, sai ya ce ai shi tunda za a yi sallah shi ma zai sallah. Tunda mai gidanka ya ce ka tsaya kai aiki a nan wurin yanzu, to sai kai aikin. Alabashi ko da za ku je ku yi sallah, to ku yi delegating wasu. Amma idan aka ce duk an sa ku aiki, sai ku ce duk za ku yi sallah, to ba ku da fiqihu kenan. Domin dalili, a wurin yaƙi Allah ya ce manzon Allah wasu daga cikin ku su tsaya wurin bakin daga, wasu kuma su tsaya su yi sallah. To in zai iya yiwa idan da za a ce dukkan ma'aikatan duk musulmi ne, aka ce sai aka zo za a yi sallan juma'a, sai ce ai tunda za a yi sallan juma'a duk za su tafi su ma su je su yi sallah, sai su bar aikin su, sai a zo a samu matsala. To kaga duk wannan ba wai na ce ana yi ba ne dan ni ban sani ba, amma dai akwai wayannan daga cikin matsalolin da na faɗi akwai su. To shi yasa wanda suke wannan wurin ya kamata da a sanar dan a yi gyare-gyare akan irin wayannan abubuwan. Musamman yanzu na zamani za a gani cewa a daidai lokacin da mutum yana aiki yana ta kuma browsing, yana ta browsing, ya miƙe ƙafa, kuma shi yana fagen ai aiki ne, aiki ake so wurin, ba wuri na sakaci ba. To kaga wannan ba daidai ba ne ba, shi yasa ya kamata da a yi gyara. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Yawwa, to wannan shi yasa da ka gani ko menene da ka gani ana koyan shi wato a addini. Abubuwa da dama da ka gani wanda Turawa suka yi shi, sun koyi shi daga addini ne. Abubuwa da dama da ka gani, su wasu due process da ake bi da wani tsare-tsaren. Waye ya fara kirkiro da aikin 'yan sanda? Tun lokacin Umar bin Khattab ne aka fara kirkiro da aikin 'yan sanda. Su ake ce mai yanzu ka ji da aka zo nan aka kawo shari'a, shine ake ce musu hisba. Duk tun can irin wannan lokacin ne da aka sance ake yi. Sai dai kuma su a can ba kowane zaune gari banza ake ɗiba ba, ba kamar namu ne ba nan sai mutum ya gagara ce ai da a kai shi police kawai inda ya gagara, ko da a kai shi kawai ya shiga aikin soja ya gagari jama'a. A'a, a samu mutumin kirki wanda yake mahaddacin Alkur'ani a cikin mu, wanda yake mai kiran sallah a masallaci, wanda yake mutumin kirki, wanda yake a anguwa kowa yana yaba, to su ya kamata mu tura su tafi aikin soja, su ya kamata mu tura su tafi aikin 'yan sanda da sauran da ayyuka na alheri. Dan idan sun je sun gamu da wasu, domin mai ƙasan Thailand ne ko wace ƙasa ce, daga cikin dalilan da yasa suka musulunta a lokacin da aka yi wani yaƙi can baya, saboda abubuwa na alheri da suka gani daga sojojin haɗaka na Turkiya, suka ga na inda suke yi da kyawawan ɗabi'u, shine dalilin da yasa musulunci ya shiga garinsu. To shi yasa bai kamata a tura 'yan banza ba. Daga cikin 'yan banzan da ake turawa su ne za gani cikin aka ɗiba daga cikin 'yan sanda aka tura 'yan banza, duk mugun aikin nan wannan 'yan banzan ne suke yi da ka gani. Idan sun ga mutum da alaman da kuɗi, akwai wani shi ma da ya taɓa ban labari, ya ce wani lokaci wani bawan Allah ya ɗauko kuɗi cash masu yawa. Ko da ya ɗauko, da 'yan sanda suka zo suna bincike, sai ga kuɗi aka gani a motar shi. Kuma sun tabbatar da ba ɓarawo ba ne ba, domin sun san siffan ɓarayi, ba mutumin banza ba ne ba, ba ɗan fashi ba ne. Amma nan da nan idanuwan sai jajawur, hankali ya tashi. Shi kuma sai Allah ya bashi fikihu, sai ya ce, "To mi negotiation, nawa ne naku a ciki, nawa za a baku?" Sai da aka ɗiban musu kaso mai yawa sannan ya samu ya tsira da ran shi. Amma ba da haka ba, har bai shi za su yi, su kuma makala mishi sharri. Shikenan, sai dai an tafi kiyama Allah ya wanke shi. Babu ruwansu, damuwar su koya za su samu wannan kuɗin. Sannan duk irin wannan abubuwan ba tatsuniya ba ce ba. Kowanne shi ma anan ya faɗi mana ya faru. An samu wasu da suka zo, misali 'yan kasuwa ne, suna tafiya aka samu matsala da sauransu, kawai sai aka samu motar su ta yi hatsari. Wani da ya zo ke cewa kawai abin da za a yi, da aga kuɗin su aka ɗiba, a ce a banka a motar wuta kawai, ga mutane ciki, a banka musu wuta a kwashe wannan kuɗin. To duk ana samun ire-iren wannan dalili saboda 'yan iska ake tura su tafi, mutanen banza wanda sun gagara. Kamar ni akwai wanda na sani, na san shi sosai, aka ɗauke shi aikin soja, kuma wanda ya nema mai soja lokacin, Allah ya ji kan shugaban ƙasa Muhammad Sani Abacha, a lokacin ne an ɗauki other ranks da yawa. Wannan wani malami ne ya ɗebo yara da yawa aka sa su a cikin soja. To su wa'annan yaran da aka rashin sa'a sai suka zo suka tare wani, suka yi mai fashi da makami, shi kuma ofisa ne, duk ya san su, su ba su san shi ba, ko kuma ta yi sun bugu ne. Ana abun da ya basu suka gama yi, sai da suka koma mu'askar ɗinsu, ma'ana sansaninsu, duk sai bayanin sunansu, duk aka kore su daga soja. To a kowane sani kawai da ya tashi kawai ya kewaya kewaya yawo, sai can Plateau. Da ya can Plateau ya kewaya kewaya, kawai sai dai muka gan shi ya dawo a ainihin ya zama ɗan sanda kuma. Ya koma an ɗauke shi a nan aikin, ya zo kuma ya ci gaba da aiki, har yanzu yana nan a aiki, yana cikin wannan aikin. To kaga illar da duk ake samu kenan. Shi yasa kaga abin da yake lalacewa, duk dalilan kenan. Shi yasa yanzu gashi aiki ne mai kyau, aiki ne wanda in ka cancance shi ya kamata ka nema, amma yanzu kai zaka ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ɗana zai tafi ɗan sanda?" Abin da aka nan kuma aiki ne mai kyau, aiki ne mai falala, mai daraja. Haka nan aikin sojoji wanda fa suke tsaron bakin boda. To amma yanayin yanda aka ɓata abin sai ya zamanto cewa corruption yayi yawa, babu bincike ingantacce, shikenan sai ake samun yan iska suna shiga. Akwai wani Malam Shaibu ya san shi, ni ma na san shi. In dai kun san wani abu da ake ce ma sara suka da aka yi a can baya, ya gagaru kowa, ga sata, ga soke mutane, ya gagaru kowa, musamman 'yan banga. A ƙarshe da aka tashi kawai sai dai muka wayi gari shi ma ya zama soja. Haka aka wayi gari. To shi yasa wajibi ne da a duba a yi gyara. Shi yasa kaga ake samun 'yan iska da yawa. Duk wannan dalilan kenan wanda suke ɓata aiki. Allah maɗaukacin sarki ya gyara mana. To wannan dai shi yasa kamar yadda aka ji na faɗa, a cikin musulunci ake koyan abubuwa da yawa da yawa, ba kaɗan ba. To su wa'annan suna sane da haka. To nan inda Allah madaukakin sarki ke cewa hatta idza jaa ahadakumul maut, har sai sanda mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, tawaffatu rusuluna, wa'annan mala'ikun namu su za su karɓi ran shi. Ayil mala'ikatul muwakkaluna bi qabdil arwah, wa'annan mala'iku da aka wakilta su wajen karɓar rayuka. Wahum la yufarrituna, ba su sakaci, fi zalika, game da haka. Fala yaziduna sa'a, ba su ƙara ko sa'a guda, mimma qaddara Allah, na abinda Allah ya kaddarta, wa qadahu, ya kuma hukuntar.
Wala yanqusuna, ba kuma sa ragewa. Komi bannar da mutum yake, ba za su ce kai, wannan bannar shi ta yawa, bari a kashe shi kafin lokacin da Allah ya ce ba. A'a, sai lokacin yayi. Shi yasa ya tayin abin da duk zai yi sai in lokaci yayi tukuna. Wala yunaffidhuna min dhalika, ba sa kuma zartarwa daga haka din, illa bihasabi almarasimil ilahiyya wa taqadir rabbaniyya, sai gwargwadon wannan zane na Allah da kuma kaddara ta Ubangiji, da ita suke yin aiki. Summa ba'da al-maut wal hayati al-barzakhiyya, sannan bayan mutuwa da kuma bayan rayuwa ta barzakhu. Abinda ake cewa barzakhu shine abinda ke wato rayuwa ta cikin kabari. Wa ma fiha, da abinda ke cikin ta, min alkhairi wa sharri, da alheri da sharri. Ai wuri ne da za a yi ni'ima da azaba ko? To ba wai mushe ake ma ni'ima ba, wanda ake ma din yana ji. Ruddu, za a dawo da su, ilallahi, zuwa ga Allah, maulahumul haqqa, wannan majibintin su na gaskiya. Ai alladhi tawallahum bi hukmihi alqadari, shine wanda ya jibince su da hukuncin shi na kaddara. Fa nafadha fihi ma sha'a, ya zartar cikin sa abin da ya so, min anwa'i tadbir, na nau'o'i daban-daban na shiryawa. Summa tawallahum bi amrihi wa nahyi, sannan ya jibince su ta wayarin bada umri da kuma hani. Wa arsala ilaihimur rusul, ya aiko musu manzanni. Wa anzala alaihimul kutub, ya kuma sauka musu da littafai. Summa ruddu ilaihi, sannan duk za a dawo da su zuwa gare shi. Liyatawalla al-hukma fihim bil jaza, domin ya jibinci yin hukunci a gare su ta hanyar bayar da sakamako. Wa yusibum, ya ba su lada, alama amilu min alkhairati, akan abin da suka aikata na alherai. Wa yu'aqibuhum, ya musu uquba, azaba, ala shururi, akan sharri, wa sayyi'ati, da miyagun ayyuka. Wali hadha qala, saboda haka ne ya ce ala haka al'amarin yake, lawul hukmu wahdahu, shi kadai ke da hukunci makadaici, la sharika lahu, bai da abokin tarayya, wa huwa asraul hasibin, kuma shine mafi saurin masu yin hisabi. Ay likamali ilmihi, saboda cika ilimin shi, wa hifzihi, da kuma kiyayewan da yayi, wanda ilimin shi ya kewaye, li a'malihim, da ayyukansu, bima asbatahu fil lawhil mahfuz, na abin da ya tabbatar a cikin allo abin kiyayewa. Summa asbatathu mala'ikatu, sannan kuma na abin da mala'ikun shi suka tabbatar, fil kitabil ladhi bi aydihim, a wannan littafin da ke hannunsu. Wa idza kana ta'ala huwa al munfaridu bil khalqi wat tadbir, tunda da ya madaukakin sarki shine wanda ya kadaita da yin halitta da kuma shirya halittan, wa huwa al qahiru, kuma shine mai iko, fauqa ibadihi, burbushin bayinsa, wa qad tanabihim, kuma hakika ya kula da su, kullal li'tina, dukkanin kulawa, fi jami'a awalim, a dukkanin halayensu. Wa huwa alladhi lahu al-hukmu al-qadari, shine mai hukunci na kaddara, wal hukmu shar'i, da kuma hukunci na shari'a, ma'ana abinda Allah ya kaddarta zai faru da mutum da kuma abinda Allah ya hukuntar na shari'a, wal hukmul jaza'i, da kuma abinda Allah ya hukuntar na sakamako. To fa anna lil mushrikin al-udul, ta yaya mushrikai suke samun su bauɗe, amman hadha wasfuhu wa na'atu, ga wanda siffar shi kenan kuma da wanda ainihin shi kenan, ila ibadati man laysa lahu min al-amri shay'un, zuwa bauta wanda bai da iko kan komai, wala indahu mithqalu dharratin min an-nafi, bai da wani amfani gwargwadon nauyin zaura, wala lahu qudratun wala irada, bai da iko, bai da kuma nufi. Amma wallahi, na rantse da Allah, law alimu hilmallahi alaihim, da sun san hakurin Allah kansu, wa afahu, da rangwamen shi, wa rahmatahu bihim, da kuma jin kanshi gare su, wa hum yubazirunahu bi shirki, suna fito na fito da shi ta hanyar yin shirka, wal kufrani, da kafirci, wa yatajarrauna ala azamatihi, kuma suna tsaurin kai akan wato girman shi, bil ifki, ta hanyar yin kage, wal buhtan, wa huwa yu'afihim, amma duk da haka yana ba su lafiya, wa yarzuqum, yana ba su arziki. Da za a ce sun sani, lanjabazat dawa'ihim ila ma'rifati, da lalle kenan ainihin wato abinda duk ke tattare da su da ya jawo zuwa ga neman sanin Allah. Wa zahalat uquluhum fi hubbihi, da kuma hankulansu sun ɗimauturin su so Allah. Wala maqatu anfusahum ashaddal maqti, kuma da sun ki kansu mafi tsananin ki, haisun qadu lida'i shaytan, ta inda suka jayu zuwa ga mai kiran nan na shaytan, almujibu lil khizi wal khusran, wanda ke wajibta kunyata da kuma taɓewa. Walakinnahum qaumun la yaqilun, sai dai su mutane ne wanda suke ba su da hankali, ba su hankalta. Allah madaukin sarki ya kare mu. Sai aya ta 63 da 64.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا ثم أنتم تشركون.
Allah madaukakin sarki yake ce ma wannan manzo nashi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Ƙul, ka ce musu ya Rasulallah, man yunajjikum, waye mai tserar da ku, min zulumatil barri, daga cikin duhunnin tudu, wal bahri, da kuma duhunnin da ke cikin wato ruwa, tad'unahu, wanda za ku kira shi, tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufyatan, kuma kuna masu tsoro, la in anjana, idan ya tserar da mu daga wannan masifa, min hadhihi, daga wannan, lanakunanna minash shakirin, za mu kasance cikin masu godiya a gare shi. To wannan shine babban malamin musulunci al-allamatu Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa shirka ta kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama har ta fi kyau ga shirka ta ainihin mushrikan wannan zamanin. Su mushrikai na wancan zamanin idan sun shiga kaka na kayi, sun shiga cikin tashin hankali, sun fada cikin irin wannan hali, sai a ƙyale Lata da Uzza da Manata Salisatul Ukhra, sai a komo a kira Allah. Sun san ba mai iya yi sai Allah. Su kuma wanda suka zaɓi shirka a wannan zamani, idan sun shiga cikin irin wannan hali, sai a ce kai, na Allah akwai jinkiri, ba zai yi aiki ba. In dai Allah za a kira, to ba za a ga aiki da wuri ba, sai an yi shirka za a samu buƙata. Shi yasa sai a koma wurin bokaye, a koma a yi ta yin abubuwa na shirka. To kaga har gara mushirkan wancan zamanin kenan da wayannan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To sai yake cewa qulillahu, ka ce musu Allah ne, yunajjikum, da yake tserar da ku, min ha, daga dukkan wa'annan duhanni da ke tudu ko wanda suke cikin teku. Shi ke tserar da ku daga dukkan wata masifa da ke tasowa. Wa min kulli karbin, kuma shi ke tserar da ku daga dukkan wani bakin ciki. Summa antum tushrikun, bayan nan kuma in kun samu kanku cikin yalwa, sai kuma ku dawo ku ci gaba da haɗa shi da wani shi, bayan cewa tunda shi ne ya cancanci wannan, to ai ba wanda ya kamata da ai mai ibada sai shi. To amma sai kuka zamanto wato masu canzawa. To wannan shi yasa kenan madaukakin sarki yana cewa, kamar yadda Sheikh Sa'ad yake yin bayani, qul lil mushrikina billah, ka gaya ma masu haɗa Allah da wani, adda'ina ma'ahu aliyatan ukhra, masu kiran wani Allah tare da Allah, mulziman lahum, ka lazimta musu, bima asbatu, da abin da suka tabbatar da shi, min tauhidin rububiyya, na kadaita Allah ta ɓangaren ayyukan Allah, abin da ya shafi wato samar da halitta daga rashi, da cewa dukkan halittu mallaka Allah ne, da kuma gudanar da su da shirya al'amuransu. To ka gaya musu wannan tauhidi yana lazimtawa a bautawa Allah shi kadai na abin da ya shafi aikin bayi. To ka lazimta musu alama an karu min tauhidil ilahiyya, akan abin da suke inkari na tauhidi, na abin da ya shafi wato waye ya cancanci da abauta mishi. To babu wanda ya cancanta sai wanda yake da wayannan ayyuka na wanda kuka tabbatar da cewa shine ke da wayannan ayyuka na abin da ya shafi samar da halitta da mallaka halitta da gudanar da komai. To shi ya cancanta da a yi ma wannan ibada, ba a yi ta ga wanda baya mallakan gwargwadon nauyin zarra na amfani ba, ko iya tunkuɗe wata cuta, ko iya ainihin wato ya samu wani da wata cuta. Wannan abin da ya kamata da ku kula da shi kenan. Man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, waye zai tsere da ku daga duhunnin tudu da kuma na teku? Aisha da'iduhuma wa mashaqqatuma, tsanance tsanancen su da wahalce wahalcen su, waye ke iya? Wa hina yata'azzaru, lokacin da ya buwaya, aw ya ta'assaru alaikum, ko yayi zamanto mai wahala a gare ku, ya zamanto duk wata fuska ta dabara ta gagara, fatad'una rabbakum, sai ku komo ku kira Ubangijinku, tadarruan, kuna masu kankan da kai, bi qalbin khadi'in, da zuciya mai kaskantar da kai, wa lisanin, da harshe, la yazalu yalhaju bi hajatihi fi du'a, baya gushewa yana furta bukatun shi wurin addu'a. Wata quluna, kuna faɗi, wa antum fi tilkal hal, alhalin kuna cikin wannan hali, kuna yin alkawarin cewa la inna anjana, in ya tserar da mu, min hadhihi, dan shine mai tserawan, min hadhihi shidda, daga wannan tsanani, allati waqa'na fiha, wanda muka fada cikin ta, lanakunanna minash shakirin lillah, za mu kasance cikin masu godiya ga Allah, ayil mu'tarifina bi ni'mati, masu yadda da ni'imar shi, alwadi'ina laha fi ta'ati rabbihim, masu amfani da wannan ni'ima tashi ta wajen wato yin da'a ga ubangijinsu, alladhina hafizuha an yabzuluha fi ma'siyati, wanda za su kiyaye ta inda ba za su tozartar da ita ba wurin yin sabo a gare shi. Duk sai su mance.
Qulillahu yunjikum minha, ka ce musu Allah ne yake tserar da ku daga hakan, wa min kulli karbin, kuma shi ke tserar da ku daga dukkan bakin ciki, ay min hadhihi shiddatil khassa, daga wannan tsanani keɓantacciya, wa min jami'il kurubil amma, da kuma dukkanin bakan ciki na gaba ɗaya. Thumma antum tushrikun, sannan ku zamanto kuna ci gaba da shirka. La tafuna lillahi bima qultum, abun nan da kuka faɗi ba kwa cikawa Allah. Watan sauna ni'amahu alaikum, kuma kuna manta ni'imomin da yayi a gare ku. To fa ayyu burhanin awda, wace hujja ce mafi bayyana min hadha, daga wannan, ala butlani shirki, akan cewa shirka bataccen abu ne, ba abun yi ba ne, wa sihhati tauhidi, da kuma ingancin tauhidi. Akwai abun da yake nuni fiye da haka? To wannan abun da yake faɗi kenan. To yannan ita ce aya ta 64, kuma za mu tsaya a kanta. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi daga aya ta 65. Ita aya ta 65 tana cewa ne, qul huwal qadiru, ka ce musu shine mai iko, ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, akan ya aiko muku da azaba daga samanku, aw min tati arjulikum, ko daga ƙarƙashin digadiganku, aw yalbisakum shi'a, ko ya rikita ku, ma'ana ya cakuɗa tsakaninku, wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, sannan ya ɗanɗana masashi wato tsananin sashi. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun, ka duba irin yadda muke sarrafa ayoyi ko cewa za su fahimta. Idan da Allah ya so sai ya aiko muku azaba ta sama ko ta ƙasa, ko ya sanya azaba iku iku ku ta azabta da junanku. In Allah ya so duk sai ya sa haka, amma shine mai wannan. To za mu ga cikakken bayani na wannan aya idan maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. To wannan za mu dakata a nan kenan. Da fatan abin da muka faɗe shi har kawowa wannan wuri, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka faɗe shi daidai, wanda muka kuskure ma muna roƙon Allah ya yafe mana, ya kuma ba mu lada, ya kuma ba mu ilimi na gane wannan kuskuren da muka yi. Kuma Allah ya yi mana taimako da tsawancin kwana kuma da albarka. Allah ya rayar da mu muna musulmi, kuma karɓe muna musulmi. To za mu ɗan duba tambayoyi kafin mu yi addu'a. Bismillah.
Assalamu alaikum malam. Ina roƙon malam da ya yi kira ga waɗansu iyaye masu ganin laifin 'ya'yansu. Idan Allah ya wa rayuwar yaran albarka ba tare da wani huɓɓasawa ba daga wajen iyayen a lokacin da yaran suke neman tallafin iyayen.
To wannan dai wato abu ne dama a haƙƙi ne akan uba, idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi arziki na 'ya'ya, ya roƙi Allah taimako akan ya ba shi dama na tsare wannan ajiyar da aka ba shi, domin ajiya ce aka ba mu. To kowa ya yi ƙoƙari ya tsare wannan ajiya, kuma ya san za a tambaye shi, sannan kuma ya yi iyayen shi ne ya nisanta wannan ajiya da aka ba shi daga dukkan sharri na duniya ko kuma sharrin da za a je a tara a gobe kiyama. To wannan haƙƙi ne akan kowa, uba ya tsare wannan haƙƙin, haƙƙi ne da aka ɗora mishi. Allah ya taimake mu kan ɗauka.
Sai mai tambaya na gaba yake to, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Lafiya da nisan kwana, amin. Tambaya ta ita ce, nau'o'i nawa ne ake sallar tarawih? Na ga wasu na yin raka'a biyu sai su yi sallama har raka'a 10, sannan shafa'i da wuturi. Wasu kuma raka'o'i huɗu sai su yi sallama, raka'a takwas kenan, su yi shafa'i da wuturi.
To, abin da wato shi sallah da ake yin ta da dare, abin da ake so gare ta shine mutum duk in sallar nafila, duk in mutum ya raka'a biyu ana son yayi sallama, sannan ya sake yin biyu yayi sallama. To abin da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya tashi yin sallah da daddare a lokacin azumi ko lokacin da ba azumi ba, yakan yi raka'o'i biyu ya sallama, ya sake yin biyu ya sallama, sai ya huta. Kuma yana kyautata yin su wajen wato daɗewa wajen tsayuwa, wajen kyautata karatu kamar yadda Allah ya saukar, sannan wajen kuma nuna kwaɗayi wurin Allah subhanahu wata'ala da yin tsayuwa. Sannan kuma bayan wannan hutawan sai sake yin wato rako'i guda huɗu irinsu. Sannan bayan hutawa sai kuma ya zo yakan yi wato raka'o'i uku, idan mun haɗa za su zame 11 kenan. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi a cikin wato Ramadana ko cikin lokacin da ba na Ramadana ba, wannan haka ya kasance yake yi. Kuma sahabban shi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, su ma haka suka kasance suke yi. To shi yasa kuma amma a cikin mazhabobi akwai bayani.
Wannan kuma bayani wanda yake ya kamata da a yi nazari mai kyau, suna yin nuni da cewa wato tun da dai ya tabbata ma'ana na sallan dare, ba wai ko da mutum ya yi adadin da ya wuce ko ya kasa ba za a ce ya saba ba. Wannan a fahimta na malaman mazhabobi, kuma muna kimanta fahimtarsu, amma dai abin da muke ganin ya fi fifiko, to a tsaya a iya wanda annabin ya yi. Sannan kuma babu kasawa a ce akwai tarawihi daban, akwai tahajjud daban, akwai qiyamul laili daban. A'a, babu kasawa. Za a yi a farkon dare, za a yi ko a tsakiyar dare, ko za a yi a tsakiyar dare, duk sunan su qiyamu Ramadan, dukkan su sunan su qiyamu Ramadan, babu maganan wani wato karkasawa. Mun fahimta ai ko? To amma ni bana kuskurantar da mutum in ce bai yi daidai ba ko bai da lada idan ya yi sallan da muke yin ta, wanda muke gabatar da ita a farkon dare, ya ce ya sake tashi kuma ya yi cikin dare, bana kuskurantar da shi. Abun dai da yake kuskure a yi wuturi biyu, ba a yin wuturi sau biyu, shine abun da zai kasance za a kuskurantar da mutum a ce bai dace ba. To wannan shine kenan bayanin da zan yi akan wannan a taƙaice, da fatan Allah ya sa mu dace.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara maka lafiya.
Amin, amin.
Ni ina yin kasaru ne, sai na bi liman mai cika sallah, na samu tafiya. Yaya zan cika sallah ta? Raka'a biyu zan yi ko raka'a uku? Na gode.
Yawwa, wanda ya zamanto cewa ya zo yana bin liman sallah, sai ya zamanto cewa babu abin da ya samu a sallan, to ai dama yanzu idan ya tashi yin sallah shi kadai zai yi sallar shi. To kuma shi mai kasaru, wato rukhsa, sauƙi kenan, sunnar sallan shi shine raka'a biyu, shi yasa ba a wajabta mishi yin jami'i ba. Amma kamar yanda ainihin babban malamin musulunci al-mufti wato a Sheikh Abdulaziz bin Baz yake cewa idan mutum ya zo ya tarar da ana yin jam'i, to yayi koyi da jam'in. Idan shi aka sa shi da yayi sallah, kaga zai yi raka'a biyu yayi sallama. Idan kuma zai bi masu cikawa ne zai cika. To nan da ya zo an riga an cika, to kaga yana nan akan sunnar sallan shi zai yi raka'a biyu. To abin da zai yi kenan insha Allah ta'ala.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, ina da mata ɗaya, yara biyu. Sakamakon ina nesa ban iya zuwa kullum wajen su. Tana cewa wallahi malam, na kai kusan shekara ina zaune bana ba abin da nake, na nemi aiki ban samu ba. Amma don Allah malam, idan an samu wani aiki ko kuma wanda zai taimake ni, ga lambar wayar shi. Na gode.
To abin da muke yi ko anan yana iya rubuto application. Idan ya rubuto application sai ya kawo, wato ya nemi wani anan masallaci, ya nemi waye a Adamu Mu'azu, ya neme shi ya ce to gashi wannan application ne ya rubuto, ga kuma irin aikin da yake so. To idan mun samu wannan aikin, in mun samu, amma muna da ƙa'idoji na bincike, sai mun binciki inda mutum yake yin sallah, kuma sai mun binciki mai anguwan shi, sannan kuma sai mun san menene halayen shi a can in an zo wajen wato interview kenan. To yana iya kawowa ɗin, idan mun samu aiki ɗin a nan za mu tuntuɓe shi, ko wannan shine, ko kuma idan wasu sun yi mana magana sai mu tuntuɓe shi. To abin da ya kamata da a yi kenan. Allah ya sa mu dace.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya yi wa malam albarka kuma Allah ya ƙara wa malam ilimi mai albarka.
To amin, Allah ya dace da mu duka.
Menene hukuncin architect wanda ya amshi zane kamar na hotel ko gidan giya daga wajen wanda ba musulmi ba? Shin shi ma architect ɗin yana da laifi ko yana da zunubi?
To abin da ya shafi dai ɗakunan kwana, wannan larura ce. Larura ce wanda za ta iya kama kowa. To amma idan ya zamanto cewa ɗakin kwana da za a yi shi an yi shi ne ba da nufin cewa wuri ne na baɗala ba, domin akwai ɗakunan kwana da ake yin su da nufi kawai wuri ne na baɗala, kawai dama shigantaka za a yi a wurin. To idan yana da wannan sanin bai kamata ya sanya hannun shi cikin abin da za a yi ɓanna ba. Amma idan za a yi ɗakin kwana da nufin cewa masu larura in sun zo ba sai suna rara gefe ba, Za su karɓi wuri ne na kwana, to wannan ya halatta da ya yi wannan aikin ga wanda yake musulmi ko wanda yake ba musulmi ba. Akwai cuɗanni in cuɗe ka a tsakani na mu sa musulmi su yi mana aiki ko mu sa waɗanda ba musulmi ba su yi mana aiki, akwai wannan. Wannan ba laifi ba ne ba. Saboda haka, amma kuma akan abin da ya shafi wuri da za a yi wato bautan wani Allah, kaman abin da ya shafi wato coci, na inda za a zo a tabbatar da wato nuna cewa wato Allah na da ɗa ko Allah uku ne ko na abu makamancin haka, to bai kamata ya zo ya bayar da gudunmuwan shi akan wannan wato aikin ba. Amma abin da ya shafi wannan ɗakuna, in dai yana da yaƙinin cewa ga abin da aka yi na za a yi aikin, zai iya yin zane a wurin ya yi musu aiki ko na gini ko makamancin haka. Wannan shine, insha Allah.
Sai na gaba yake cewa, "Assalamu alaikum ya Sheikh. May Allah be pleased with you. Afwan, please. I have long observed that the mosque committee members and the Ladan oppress worshippers by occupying the front room using private sallaya long before they come to the mosque on the Friday. Please, is this allowed in Islam? We come for Friday prayer."
To, wannan wata magana ne, mai buƙatar wannan maganan sai ya zo ya same ni, sai a yi mishi bayani. Wannan wata magana ce ta daban, insha Allah. Ko? He that has sent this question should meet me privately. I will explain everything to him. So this is what I will say about this, insha Allah. Yawwa. An gama ko? Yawwa. Sai dai abin da zan yi ƙarin bayani, wato idan aka ce masallaci yana da masu rayarwa, ka je masallacin Saudiya, akwai masu rayar da masallaci, kuma akwai ka'idoji da za ga ake yi. Yanzu idan kana mahaddacin Alƙur'ani ko wani abu makamancin haka, ba zai yiwu idan Sudais ko wani daga cikin limamai in yana karatu ya kuskure kamar gyara ba, ko zai yiwu? Akwai masu yi da aka tanada a wurin. Shi yasa ma ba za a baka dama naka kusanto wurin ba, saboda duk irin wannan. To akwai nau'i na tsare-tsare wato da za ga ake yi a wuri wanda mutane bai kamata su dinga kutsawa cikin irin wannan tsare-tsaren ba. Idan aka ce wa'annan su suke, kama akwai irin yan ƙorafe-ƙorafe makamanta haka, ni ban ba, akwai wanda har wasu ya so ya zamanto su yi tunanin cewa to ko da akwai matsala ne wannan abin, sai nake nuna musu cewa waɗanda suke 'yan kwamiti suna da haƙƙi akan gudanar da wasu abubuwa, kuma shi liman yana buƙatar su zamanto suna kusa da shi saboda wasu dalilai, wasu dalilai masu ƙarfi. Yanzu nan rayuwa na hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Zai iya yiwuwa ina cikin huɗuban nan ko ba ajali ba wani dalili ya faru wanda ba zai ma yiwu da na yi huɗuba ba. To kaga yanzu misali dole ne ya zamanto cewa wannan wurin ko na'ibi yana yayi latti ko bai yi latti ba, wajibi ne ya zamanto cewa mun keɓance ma na'ibi 1 wuri a nan, na'ibi 2 wuri a nan. To bacin su tsarin da muka yi a nan wurin, idan babu liman, ni da nake ni ne liman a wannan masallaci, idan ba ni, na'ibi na ɗaya ne zai yi sallah. Ko da ban ga na'ibi na ɗaya ba, na ce ma na'ibi na biyu zan fita ka yi sallah, na faɗi mishi in ka ga na'ibi na ɗaya na nan kaka shiga kai sallah, shi zai yi sallah. Idan na'ibi na ɗaya baya nan, na'ibi na biyu ne zai yi sallah. Ko da sanda zan fita ba na'ibi na ɗaya ba na biyu, na tarar da Malam Shu'aibu, ne mishi bayani, to da Allah larura za ta kama ni, ka jagoranci mutane sallah. To idan ɗaya daga cikin waɗannan suna nan, shi bai da haƙƙin da ya shiga sallah. Idan baya nan kuma akwai wani daga cikin wato maƙota wannan masallaci, kuma ɗan kwamiti na wannan masallaci, shine Alhaji Abubakar Gashi. Shi muka ce zai yi sallah ko ya sa wani wanda shi zai zaɓa da ya yi sallah. To kaga babu wani wanda zai yi sallah sai shi ko shi ya ce wane da ya yi. Kuma mu a nan wurin ba mu da iko cikin anguwa. A cikin anguwan Kurmin Mashi ko Baduko ko wani wuri ba ban da iko a nan wurin. Amma mu ɗinnan da aka ji muna da iko a nan wurin, kuma gwamnati na sanar da wannan cewa lalle muna da iko, mu za mu ce a yi kaza, mu za mu ce kada a yi kaza, matuƙar bai saba ma Allah ba. Kuma wani wanda ya zo ya ce bai yarda da a yi haka ba, to tafi wani wurin, amma nan wurin mu ne za mu ce a yi. In ya ce bai yarda da sai ga yanda za a yi, mu ce a baka da iko, fita ka tafi wani wuri, mu ne ke da wannan ikon. To kaga ya kamata duk a dinga kallon wa'annan abubuwan.
Wata matsala in za ta iya faruwa, to dole muna buƙatan wa'annan mutanen da suke 'yan kwamiti suke kusa da mu ta yadda za a yi handling ɗin. Wasu abubuwan ku ba za ku hango ba, to amma mu za mu iya hanga. Ta iya yiwuwa sai a lokacin da suka faru, to za mu yi muku bayanin ku ce a ashe yanda abin yake kenan. To shi yasa ma yana daga cikin ƙa'idojinmu da muka ce, dan da muna samu akwai, kun ga daga cikin wani mutum ya taɓa yin huɗuba, da ya yi huɗuban bai ce alhamdulillahi ba, yin godiya ga Allah, bai yi salati ga annabi ba. Manzon Allah da ya zo ya ce bi'sal khatibu anta, amma duk cikin masu wa'azi kai ko tir da kai. To mu ma akwai wanda dattijo yana zuwa nan wurin, idan ana ida sallah sai ya tashi, ai ce kaza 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 ba kyau, kaza na da kyau, a ji tsoron Allah, ai kaza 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 kaza, ya gama. Ba natsuwa ciki, ba ambatan sunan Allah, ba yin salati ga annabi, ba yin sallama ga al'umman musulmi. Kaga ruɗa mutane ne wannan aka yi. Nace malam, mun dakatar da mun nan, ba masu kaka ƙara yi. Zai tashi, nace mishi a'a, ban maka izini ba, kuma kada a ƙara daga yau, shikenan. To duk wannan muna da izini, muna da wato hujja na kafa irin wayannan abubuwan. To saboda da Allah ayi haƙuri a daina katsalandan, dan da yawa mutane sukan same mu ta wajen wannan. To muna ɗaukan shi katsalandan, da Allah ayi haƙuri da a daina yi. Ba komai ne sai mun zo mun yi bayanin shi details ba, amma muna cewa ga ƙa'idojinmu da muka gindaya, to ayi haƙuri abu wannan ƙa'idojin. Kuma ba ma yin abu da ka, duk abin da za mu yi za mu tabbatar da cewa muna da hujja akan abin, ba san rai ba. To shi yasa abin da muke nema kenan, da Allah da ayi haƙuri akan irin wayannan abubuwan. Allah maɗaukin sarki taimake mu, Allah ya dacar da mu. To wannan shine. Sai Malam Abubakar na'ibi ya mana addu'a.
Bismillahirrahmanirrahim. Salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ka amsa mana kuma Allah ka gafarta kurakuran. Allah ka gafarta mana iyayenmu, malamanmu, masu rai Allah ka sa mu gama da su lafiya. Harkoki da irin da ke damuwa, abubuwan da ke damuwa mu a kasuwa da rayuwa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka yaye mana su. Allah ka amshi ibadar. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.